أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الخلق محمد صلى الله عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين، ولعنة الدائمة على أعدائهم إلى قيام يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إن الله وملائكته وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. Insha Allahu, ba tare da bata lokaci ba, kamar yadda muka ambata cewa za ku kasance tare da mu a wannan muhalli, ko mu ce a wannan zaure mai tarin albarka mai suna Abba Zainabiya, wanda a wannan shafi za ku kasance tare da ɗan uwanku Abba Garba Yusuf. Ta muhadara ɗin misalin ƙarfe 11 daidai. To amma yanayi na network ya sanya al'amura wanda ya shafi al'amari na addini, kamar yadda suka kira sa, wanda idan ka sanya auni na ilimi da hankali, za ka ga kwata-kwata wannan mutumin bai cancanci da a ɗora shi a kan wannan muhallin da aka ba shi ba. To amma tunda dai gwamnati yake wa aiki a matsayinsa na hadimi na gwamnatin ita jihar Kano, har ya sanya ya zamto cewa ya zo ya yi wannan katobarar da muke so mu yi masa raddi a kanta. Sannan kuma idan muka yi duba ga dalilin da ya sabbaba shi wannan mutumi ya zo har ya iya yin waɗannan furuci a kanmu, shine dalilin da ya jawo na batun ƙadiyar maja da aka yi akan Sheikh Abdul Jabbar dangane da wasu malamai da suka haɗu da sunan cewa suna zarginsa da ya yi ɓatanci ga manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam, alhalin dukkanin mutum mai hankali wanda duk ya bibiyi abin da yake gudana ya san wannan ƙazafi suke yi wa wannan bawan Allah. Kowai akwai wata tsohuwar ma da take tsakaninsu da wannan mutumi wanda ya sanya ba ga ita gwamnatin ba, ba ga su malaman ba. Saboda wannan bawan Allah akwai abubuwan da ya tattara na ɗaukaka da Allah subhanahu wata'ala ya masa na wajen samun masoya. To wannan masoyan da ya samu, to su waɗannan masoyan su ne ta da suke da alaƙa da waɗannan mutanen sun baranta daga gare su, sun zuwa ga wannan bawan Allah. To wannan Ya sanya suke da mummunan nufi a kansa tun yanzu ba, tun da juma. To har ta kai ga suka yi difa'i tare da haɗin gwiwa ita wannan gwamnatin ta Kano da take ci a yanzu. Ita ma kuma daman tana da nata hadafin a kansa, sakamakon wasu farici da ya a yayin da waɗannan mutane, kusan za mu iya cewa ba ma wai gwamnatin Kano ba, kusan mafi akasarin gwamnatin Najeriya, waɗannan mutanen kowane janibi sun mamaye ta saboda mummunan nufinsu akan waɗanda ba su da ba ra'ayinsu ya bambanta da su kenan. To dama almuhim dai abin da faɗi cewa shine maja ba akan Sheikh Abdul Jabbar aka fara maja ba. Waɗannan mutanen waɗanda a yanzu suka fito suka hau kan mambarka raunata mana wasu, kai zancen ma da nake so in tike muku da shi, hatta gawawwakin waɗanda suka kashe ɗin wasu ma ba a iya sanin inda suka binne su, sai daga baya ake iya gano inda suka binne wasu gawawwaki da suka kashe mana hanyar Kano, daga abin da ya shafi tun daga Zan so na sanya muku wannan maganar da shi mutumi ya fito ya yi. Kafin ya fara yin ta, mai gidansa Garuji shine wanda ya fara wannan magana ɗin da ya fito yana yi na ɓatanci a gare mu. Da haka yanzu zan sanya muku ku ji me yake faɗi dangane da Shi'a, shi mai gidan nasa.
Domin abin da yake faruwa a Kaduna, a Zaria, an ban mutum ya yi ƙarfi, wannan ba za mu bashe ƙarfi ba, amma rashin
Shine wato su rusa musulunci, su rusa addinin musulunci, su kafa wani abu. Su Sayyidina Ali shine wani abu. Sayyidina Ali nan waɗansu sun ce ya fi annabi ma, shi kansa Jibril kuskure ya kawo annabi sallallahu alaihi wasallam sako. A'a, waye ya mutu, waye ya tashi. To akan wannan duk duniya nan da duk kaji ana rigima da yan Shi'a, ba musulunci suke kafa ba. To waɗannan su suke nema su. Ai akwai dan uwansa wanda kwana ya daɗe yana jin mutane, sai da gwamnati ta kawar da shi, ta kai shi wani guri ta ajiye shi, aka daina jin labarinsa. Wannan yake nema in zama.
To bara dai in sake maimaita muku dai da kyau ku ji zantukan nasa, ta yadda za ku gane cewa kafin ya fito yi wannan maganganun, mai gidansa shine ya fara fitowa ya yi waɗannan maganganu.
Domin abin da yake faruwa a Kaduna, a Zaria, an ban mutum ya yi ƙarfi, wannan ba za mu bashe ƙarfi ba, amma rashin barin sai ƙarfi banda gwamnati akwai al'umma.
To amma kai mai misali, mai girma kwamishina, me kake ganin dalilin da isa yake wa'annan abubuwa?
Malam, dalili ba za ka iya faɗin dalili ba. Man yahdillahu fa huwal muhtadi wa man yudlil falan tajid lahu waliyan murshida. Allah ya ce wanda To akan wannan duk duniya nan da duk kaji ana rigima da yan Shi'a, ba musulunci suke kafa ba. To waɗannan su suke nema su. Ai akwai dan uwansa wanda kwana ya daɗe yana jin mutane, sai da gwamnati ta kawar da shi, ta kai shi wani guri ta ajiye shi, aka daina jin labarinsa. Wannan yake nema ya zama.
To kun ji zantukan wannan banasibe saboda rashin jin tsoron Allah irin na waɗannan mutane. To wannan furucin nashi da ya yi shine zai tabbatar muku da ku gane haƙiƙanin wane ne su wane ne waɗannan mutane. Daman can hadafinsu ba shine Sheikh Abdul Jabbar ya yi cin mutunci ga manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba. A'a, hadafinsu shine yaya za a yi ɗaukakar da Allah subhanahu wata'ala yi wannan bawan Allah su raba shi da ita saboda wani mummunan nufinsu da ƙudurinsu a kansa. Wannan shine don mu daman tun lokacin da aka nemi shirya wannan muƙabala, mutumin nan lokacin da ya fito yake ta wani maganganu dangane cewa ana tuhumar shi Sheikh Abdul Jabbar ɗin ne da abubuwan da ya faɗa, ya ce kaza, ya ce kaza. Ya fito yana wasu maganganu cewa ana so ne a fito a tada hankulan mutane da sauransu, ya sanya wannan tasha tana fitowa tana musu abin da bai kamata ba matsayinsu na gwamnati. To yanzu a matsayin ku na gwamnati, wannan katobarar da kai, shin kai ka san cewa wannan abin da kai kanka laifi ne? To almuhim dai ba wancan janibin nake so in ɗauko ba, ina so in shiga kai tsaye dangane da wasu sharika da ya yi mana. Ina so na bi ɗaya bayan ɗaya na yi masa raddi a kansu. Awwalan, abu na farko da zan fara bayani dangane da shi shine yayin magana ya ce mu 'yan Shi'a so muke mu rusa addinin Musulunci. Ma'ana da'awar da dukkanin wani ɗan Shi'a yake yaɗawa na nuna soyayya ga manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam da kuma tabbatar da sunnan manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To duk wannan abubuwan da muke yi, muna ƙoƙari ne mu rusa addinin Musulunci kamar yadda ya ambata. Alhalin idan muka tsaya muka duba, za mu gani cewa maganarsa akasin haka ne, kawai rashin jin tsoron Allah ne da kuma ta'asubanci na malam Bahaushe. Idan baya ra'ayinka, to duk abin da za ka aikata wanda yake na daidai, shi a gunsa ba wannan abin ba daidai ba ne ba, saboda baya kan ra'ayin wannan abin. Wanda idan da za ka zo ka tarfa wannan mutumi ka ce menene dalilinsa na faɗin wannan abun, ba zai taɓa iya kawo maka dalili ba, sai dai ya taka maka me. Yanzu ba gashi ba tugumar wani suke ba akan abin da ya aikata, kuma yana da hujjar da zai iya kare kansa. To amma shi wannan fa yanzu inda za mu 'yan Shi'a za mu tarfa mu ce wannan magana da kai na cewa muna so mu rusa addinin Musulunci, muna so mu shigo da wani abu wanda ba shi ne manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya kasance ya shigo da shi zuwa ga al'ummar musulmi ba. To kaga a nan kuskure ne, kuma ka ɗauki alhakinmu, kuma Wannan alhakin namu da ka ɗauka, lalle ba za mu taɓa yafe maka ba. Idan har ba zuwa kai ka tuba ba, kuma ka nemi yafiya ga waɗanda ka yi musu wannan ƙazafi saboda mummunan ƙuduri naku a kanmu. Sannan sakaci shi ya sanya har ta bar wani mutum na Zaria har ya yi ƙarfi da har ta kai ga yanzu gwamnati ba ta iya ja da shi. To su ba za su lamunta ba ya zamto cewa wannan na Kanan su bar shi ya yi ƙarfi ba. Har yake magana cewa kamar yadda gwamnatin ta keɓe shi a Kaduna. To wannan magana kafin ma ya fito ya yi ta, mai gidan nasa Garuje shine wanda ya fito ya fara yin wannan magana din. Sannan kuma wannan maganar da ya wa yake so, wa yake nufi? Yana magana akan jagora na Maulana Sharfuddini Sayyid Ibrahim Zakzaki hafizahullah. Allah subhanahu wata'ala ya ƙara masa lafiya ya kuma gaggauta ƙwato shi daga hannun waɗannan miyagun azzaluman mahukunta ɗin. To wannan mutum, inda za ka san cewa mummunan nufinsu, manufarsu da suke da ita a kanmu, wannan ya sanya ba za su taɓa faɗin alkhairi a kanmu ba. To da haka duk ba mu faɗa muku, na ɗaya, babu wani mahaluki da ya isa ya hana mu mu fito mu faɗi martabar iyalan gidan manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sannan babu wani wanda ya isa ya hana mu faɗin darajar manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sannan kuma babu wani mahaluki da ya isa ya raba mu da Sayyid Zakzaki. Kuma wallahi muna riga muku kafa ne duk wannan iskancin da kuke yi, saboda ya hana mu mu ɗau mataki irin naku na mahaukata. Domin duk wanda Ina cewa in abin ya baku shawara ne, kamar matakin da kuka ɗauka na zub da jini da sauransu, ce in abin ya baku shawara ne, da ba haka ya kasance al'amuranku ya kasance ba. To amma saboda duk abin da za ku yi ɗin da ƙarshe sai ya zamto cewa kun yi abin da ba shi ne ba, wanda sai kun nuna wa duniya su wane ne ku ɗin, to kun yi, kun iya nuna. A gunmu, in ba Imam Ali ba, ba wanda ya zame mana wani abu in ba Imam Ali ba. Har ya da cewa muna cewa ba ma manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam Allah subhanahu wata'ala ya so ya turo da saƙon annabta ba, Yake faɗi cewa muna faɗin cewa Jibril, mala'ika Jibrilu ya yi kuskure ne wajen aiko saƙo na annabta zuwa ga manzo sallallahu alaihi wa sallam, cewa Imam Ali shine wanda ya kamata a ce an kai wa saƙon annabta. Wannan wanda duk ba fa kai ko yaro ɗan ƙarami ya tsaya ya saurari wannan magana ɗin taka, sai ya tabbatar da cewa wannan magana taka akwai yarinta. Ga ka dai a haka a fuska za mutane wasu za su ce ga ka kamar dattijo, amma yaro ɗan ƙarami idan ya saurari wannan magana taka, wala ya cewa sai akwai yarinta a tattare da wannan mutumi, ko kuma ciwon farfadiya ne ya kama shi. Domin duk wani mai hankali ya tsaya ya saurari wannan magana taka, ya san babu hankali a cikinta. Kawai saboda wani maradanku na duniya da kuka sanya a gaba, ya zamta cewa ba ku da wata hanya sai kun yi wa mutane sharri da ƙage domin don ku ɗaukaka martabarku. To ka sani wannan abin da ka aikata, muna mai jaddada maka, a iya wannan duniya ce. Ka sani kuma duk abin da ka shuka za ka girbe shi ne ranar gobe kiyama. Kuma duk wanda ya ji wannan magana taka ya san ƙarya ne, babu wannan magana taka a cikin littattafanmu da kake ta wannan magana taka da baka yanzu nan inda za a tarba ka a ce wannan magana da ka faɗa ka fito da ita daga inda ka same ta, ba za ka iya kawowa ba a littattafan 'yan shi kai, ba ma littattafan 'yan shi'a ba, a hatta littattafan da kuka ƙirƙira, malaman naka na Tijjaniya suka ƙirƙira da malaman Wahabiyawa da suka ƙirƙira akan 'yan shi'a, babu inda za ka iya samun makamancin irin wannan magana da ka ambata. Duk wanda ya ji wannan magana taka ya san Baba Impossible ka yi ƙarya, wannan magana taka ƙarya kake yi. Kuma muna challenging ɗinka akan wannan magana ɗin, idan ka isa ka fito mana daga inda ka samu wannan magana ɗin a cikin littattafan shi'a ko kuma a bakin ɗaya daga cikin malaman shi'a wanda ya faɗi wannan magana ɗin. Idan ko har baka iya tabbatar da wannan magana ɗin ba, to ta tabbata kai bakin azzalimi ne, ka kuma zalunce mu, ka ha'ince mu, sai Allah subhanahu wata'ala ya yi mana sakayya tsakanin mu da kai. Abu ɗaya ne kawai Allah, sai Allah da manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allah da manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam su ne waɗanda suka san wannan bawan Allah, sannan kuma babu wanda ya kai wani daga cikin al'umma sanin Allah da manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam sai wannan bawan Allah Amiral Muminina. Sannan kuma Dalilan da ya sanya za mu kawo maka wanda yake tabbatar da cewa mu a gunmu Amiral Muminina Imam Ali alaihi salam wani abu ne a gare mu. Za mu kawo maka dalilan da ya sanya ya zama wani abu ne a tattare da mu. Sannan kuma mai manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake faɗi akan wannan bawan Allah da kake cewa mu a gunmu shine wani abu, to kai agunka tunda ba wani abu bane ba. Wannan shi ya tabbatar mana da cewa lalle kana cikin ɓata. Me ya sanya muka cewa kana cikin ɓata? Wanda manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam fa yake faɗi, yake cewa ana madinatul ilimi, yace wa aliyin babuha. A wani wajen kuma yake faɗi, yake cewa shi Imam Ali shi A cikin wannan littafi, duk wanda ya je duba cikin Usulul Kahfi a cikin juz'i na 1 a cikin safaha shafin takarda na 58, wanda manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa Imamu Ali alaihi salam. To yana da kyau ka kasa kunne ka saurare ni, ka ji matsayin Imamu Ali a wajen manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake faɗi, yake cewa Imamu Ali alaihi salam, yake cewa anta minni bi manzilati Haruna min Musa illa annahu la nabi ba'di. Kaji matsayin Imamu Ali a wajen manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa misalin Imamu Ali alaihi salam a wajen shi kamar misalin Haruna ne a wajen Annabi Musa. Sai ke cewa illa la nabi ba'adi, sai dai cewa babu annabi a bayana. Ma'ana me wannan hadisin yake nufi? Yana nuni da cewa matsayin Imamu Ali a wajen manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam kamar matsayin annaba Haruna ne a wajen Annabi Musa. Sai yake cewa sai dai cewa Imam Ali shi ba annabi bane ba, ma'asumi ne, kuma imami ne, kuma sahabi ne, wanda kai a wajenka matsayinsa ba komai bane ba. To mu yana da matsayi wanda ka kaf idan ka cire a kaf halitta, idan ka cire manzo sallallahu alaihi wa sallam, babu wanda ya kai Imamu Ali daraja a wurin manzo sallallahu, a wurin Allah da manzo sallallahu alaihi wa sallam. Kuma wannan ba wai faɗin ma bane ba, faɗin Allah da manzo sallallahu alaihi wa sallam. Kada ku manta fa, shi fa Imamu Ali nan akwai ayoyin Alƙur'ani da suka yi bayani dangane da wannan bawan Allah, dangane da falalolinsa, wanda fa shi ne fa wannan Imamu Ali fa alaihi salam, wanda wannan mutumi yake wanda yake faɗin cewa shi ba komai bane a wajensa. Wannan ya sanya muka fahimci cewa to al'ummar Najeriya mafi akasari, musamman Hausawa, Wahabiya suna nema su yi Sai ɗara a kansu yanayin yadda za su fake da nuni da cewa su masoya sahabbai ne, alhalin cewa su maƙiya sahabbai ne. A duk duniyar nan babu wani bawahabe da ya isa ya zo gaba na ya ce mu wai shi wai masoyan sahabbai ne, maƙiya sahabbai ne. Hasali ma suna zagin sahabban ne ma, amma saboda maƙaryata ne, ba su da wani aiki da ya wuce aibata Shi'a, sai su zo su ce wai mu 'yan Shi'a mu ne muke zagin sahabbai, saboda tsaban marasa rashin kunya da fitsara. Har wani wai ɗan haure wai zo ya ce wai mu 'yan Shi'a muna ƙin sahabbai, wanda hasali ma ba ku fi mu sanin sam sahabban ba. Kwanakin baya ba na yi wasu raddi ba, har nake kawo inda Ibn Taymiyya yake nuna ƙiyayyarsa ga Amiral Mu'minina, kuma yake kawo sahabbai da suke ƙin Amiral Mu'minina, waɗanda sahabbai ne a zahiran za ga su sahabbai ne, amma menene, akwai abubuwan da suka ɓoye, kamar yadda Alƙur'ani yake mu'amala kuma da waɗannan sahabban, mu haka muke mu'amala da su. Akwai sahabban da sun bi manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam sau da kafa, sun bi iyalan gidan, sun bi iyalan manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam sau da kafa. To waɗannan sahabban har addu'a muna musu, idan ma ba ku sani ba, ku sani. Waɗanda kuma ya kasance sun zama sun saba da koyarwar manzo sallallahu alaihi wa sallam, to muna ta'ammali da su ne kamar yadda Alƙur'ani ya mu'amala da su. To da haka kaga babu wani ahli sunna da zai fito ya mana ƙarya cewa muna zagin sahabbai, kuma ko da za a tare sa a ce ya kawo inda muka la'anci wani sahabi, ba ku isa ku kawo ba. To wannan ya sanya muka fahimci cewa ma ba ku san su wane ne ma sahabban ba ma, haƙiƙanin sahabban ma ba ku san su wane ne su ba. Kuma da kuke magana, an magana ku ce wai littattafan ku ingantattu ne, a ina suka zama ingantattu? Ana ɗora ku akan hanya ta nuna ƙiyayya ga ahlul baitin Nabi sallallahu alaihi wa sallam, wanda manzo sallallahu alaihi wa sallam fa shi da yake faɗi fa, yake cewa yake faɗi a cikin wannan hadisi na Safinatun Naja, manzo sallallahu alaihi wa sallam yake cewa: "Ala inna masal ahli baiti fikum." Sai yake cewa misalin iyalan gidana, ma'ana ahlul baiti alaihi salam a cikin ku, yake cewa misalin su, sai yake cewa misli safinatu Nuhu, sai yake cewa kamar jirgin ruwan annabi Nuhu ne. Yake cewa maraki bahanaja, sai yake cewa wanda ya hau ya tsira, ko ya bi su ya tsira, wa man takallafa an hagarika, wanda bai hau ba ya dilmiya, ko mu ce wanda bai bi su ba ya halaka. Wannan shine abin da manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya faɗi dangane da matsayin ahlul bait, waɗanda wannan in ba shi ba babu wani wanda yake wani abu a gurinmu. Eh, Imam Ali shine wani abu a gurinmu, wanda shine wanda manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wannan littafi da kowa yake ganin sa a hannuna, wannan littafi mai suna Jami'atu Imam Sadiq alaihi salam wal Madaris Islam. Wannan littafi, mai littafin nan ya kawo maganganu dangane da waɗannan bayan Allah, ahlul baitin Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ya kawo inda manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam Inda manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake faɗin daraja na ahlul baiti sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Amma kafin na shiga na ga muku wata magana da nake so in ka muku, zan so in fara ka muku wannan hadisi wanda manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa, wannan na wasiya da manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam wanda yake mana dangane da ahlul bait, yake cewa inni tarikum fikum saqalaini. Sai manzon Allah yake cewa na bar muku nauyayen abubuwa guda biyu. Sai yake cewa kitabullahi, littafin Allah, ma'ana alqur'ani. Sai yake cewa wa itrati ahli baiti. Sai yake cewa sannan na bar muku iyalan gidana. Wannan magana malamai tafsir da daman gaske, masana hadisi sun yi bayani dangane da su wane ne ahlul baitin manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sannan kuma sun kawo cewa su ne waɗanda za su gaya muku me wannan alƙur'ani yake nufi. Sannan kuma su ne wanda manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce ya bar mana mu yi da'a, mu bi su, mu yi biyayya dangane da abubuwan da suke gaya mana. To yanzu wannan bawan Allah ya fito yana faɗin maganganu na rashin ilimi, wai kuma wai a matsayin sa fa wai na kwamishinan ilimi ba na addinai. To ai ba za mu yi mamaki ba, hatta mai gidan naka mai ake kiransa da Kadimul Islam. A duniya ana cin mutuncin addini, wallahi ana cin zarafin addini. Sai zamto cewa kawai a ɗauko mutumin da wallahi in ka ɗauko masa littafi, wannan ka ɗauko masa littafi ka ce ya zo ya karanta maka wanda ya shafi addini, ba zai iya ba. Amma wa alihi wasallam yake yi ne, da kuma kiran da ahlul baitin nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam suke yi ne. Idan ka bibiyi salsalar tarihi na addinin musulunci, za ka ga hatta iyalan gidan manzan Allah ba su kasance ta daɗi ba. Na zuwa da kuka sanya shi a cikin sijin, kafin sa annabawa nawa ne suka shiga cikin sijin? Annabi Yusuf yana ɗaya daga cikin annabawan da suka kasance a cikin sijin. Akwai annabin ma da ya kasance shi sijin ɗin da ya kasance cikin sakamakon wani abu da ya faru, shi sijin ɗinsa ma sai ya kasance a cikin kifi ne na cikin ruwa. Wannan duk ya san wannan ƙadiyya ɗin. Ba almuhim dai ba wannan nake so ɗauko muku ba. To don haka maganar da yake yi na cewa an je gwamnatin Kaduna, wannan gwamnatin na Kaduna, wannan mai wannan ɗan gajere mai faɗin ran nan, ba a sa ka ba a hana ka. Wannan baƙin zalunci da suka yi akan maulanmu jagoran mu sai Zakzaki, na kulle shi da suka yi a cikin sijin, wanda ya kawo har ya sanya Maimakon abin da yake so ya isa, saboda ya ga 'yan Shi'a suna goyon bayan wannan bawan Allah. Mu ba wai don muna goyon bayan Sheikh Abdul Jabbar ba wannan ya sanya kamar kuke ganin cewa ya za a yi mutum, kamar ku agunku kuna ganin cewa mutum ne mai kuskure, ya za a yi mu goyi bayansa. Mu kuma ba haka muke nufi ba. Mu muna goyon bayan gaskiyarsa ne. Wannan bawan Allah Sheikh Abdul Jabbar ba ɗan Shi'a bane ba, kowa ya sani ba ɗan Shi'a bane ba. Sannan mu da muke 'yan Shi'a ba aƙidan mu ɗaya da shi ba. Shin sai mu gaza yi masa adalci na abin da yake da awa, kuma mun san gaskiya ne, ya fi waɗannan mutanen gaskiya, sai goyi bayan ƙarya ka bar gaskiya? Saboda mun ƙi mara muku baya a yi maja da mu don a cutar da bawan Allah, sai ya zamto cewa sai ka fito kana faɗin wani maganganu a kanmu. Na yi bayani dangane da wannan Sani Rijiyar Lemo, Sani Umar Rijiyar Lemo, wanda ake kiransa da Diri Sani Umar Rijiyar Lemo, wanda wannan mutumi da nake magana a kansa, daga cikin faricin da ya yi dangane da akan iyalan gidan manzon Allah, wanda wannan mutumi shine ma wanda ya kamata a ce kun hukunta. Me ya sanya na ce shine yanda ya kamata a ce kun hukunta? Sannan baya ga shi, hatta wannan mutumi Bello Yabo shi ma ya yi wani farici makamancin wannan faricin da ya yi akan annabi. Amma kafin na kawo na Bello Yabo ɗin, zan kawo na wannan mutumi da Sani Umar Rijiyar Lemo. Ok, ba ya na fara sa muku na Bello Yabo tukunna kafin na sa muku na shi Sani Umar Rijiyar Lemo ɗin. Ku ji shi me yake faɗi dangane da manzo sallallahu alaihi wa sallam. Shi yana so ne ma ya zamto cewa ya laƙana wa manzo sallallahu alaihi wa sallam cewa manzo sallallahu alaihi wa sallam yana zagi. Ya fake da wani hadisi wanda hadisin na ƙarya ne, na ƙage ne. Ya fake da wannan hadisin ne domin ya ci zarafin manzo sallallahu alaihi wa sallam. Sai ke faɗi dai, amma kafin ku ji a baki na tukuna, ya kamata ku ji a bakinsa tukunna. Ga abin da Bello Yabo yake faɗi.
Fiyayyen halitta duka duniya. Fiyayyen halitta duka duniya, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, har da shi yana zagawa in halin zagi ya kama. Har manzon Allah yana zagi.
Sai ta zauna tana kaman tsefe mishi a
To wannan kun ji kenan abin da shi Bello Yabo yake faɗi. Ba ma Bello Yabo ba, akwai Dari Ahmad Gumi, shi ma ya yi wani ɓatanci ga manzo sallallahu alaihi wa sallam. Yana da kyau ya kasance in sanya muku abun ku ji shi daki daki, ku ji yadda malaman salafawa suke cin mutunci ga janibin manzo sallallahu alaihi wa sallam, wanda su ne waɗanda ya kamata a ce an hukunta inda abun an nufi yin sa ne domin Allah. Amma saboda ba Allah ku sanya a gaba ba, ko saboda muradinku na siyasa da kuma su muradinsu na san zuciya, Me ya sanya su da suka fito suka wannan abubuwan mutane ba su haɗu a kansu ba, sun yi difa'i akan abubuwan da suke da'awa ba, sai wannan bawan Allah? Inda za ka san cewa wannan abu ne shiryayye bisa wata siyasa tasu ta daban ya sanya. Da haka zan sanya muku ji abin daki-daki, ku ji. Kai cin mutunci ga mu 'yan Shi'a, inda a ce ma mu kaɗai ka ci mutunci ma da da sauƙi. Wannan cin mutunci ne, kusan cin fuska ne ma ga janibin manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Akan ita wannan magana taka kenan. Sannan kafin kai ga fito, kafin wahabiyawan su zo ka zo kai wannan farcin da shi mai gidan naka, duk da mun san shi kansa mai gidan naka wahabiyawan ne suka je haccan fadarsa din, suka je suka kai masa ƙorafi a kanmu, wanda ta kai kuka zub da jinainan mu. Maganar da nake yi na zubar da jinainan mu da kuka yi, akwai ɗan uwana ma wanda muke jini ɗaya da shi, wanda daga cikin waɗanda kuka yi sanadiyar salwantar da rayuwarsu, wanda har yanzu ba mun iya rasa ma inda kuka sanya gawarsa. Wannan ba cin mutunci ba ne ba? To wai har ka fito wai kana sun an gizo ka. To ga abin da kafin kai ka faɗi wannan magana dangane da ga janibi na Imam Ali, ga wani basalafe shi ma maganin ganin da yake yi.
Mabiyansa suka yi kirarin shi Allah ne sai Ali ibn Abi Talib. Dama munafiki ne, yana koyi munafurci ne, domin dama addininsa shine taqiya. Koyi abinda abin nan bayyanar da sabanin abinda aka ke boyewa cikin zuciyarka. Wannan shi yasa masu batiniya, Shi'a Ismailiyya da su Ubaidiyya da wane ne duka ɗin nan suna ikirarin cewa su mabiyansa ne, domin dama shi ya koya musu munafurci. Kuna fahimtar irin wayannan hujjoji? Ko yanzu kai kana magana ne da su a bisa harshen Nawasu, domin ka a matsayin ka na Ahlus Sunna.
To ka gani, kaga wani, waɗannan su ne suna daga cikin waɗanda suka fara faɗin maganganu dangane ga janibin Amiral Muminina, waɗanda rashin sanin daraja ne tashi ya sanya har suka fito suke faɗin waɗannan maganganu. Yanzu wannan mutumin wanda yake faɗin wannan abin ga janibi na wasiyin manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam, yanzu wannan zaka kira da sunan shi kuma in ka kai shi a haka malami ne, da sunan wai shi malami yana da'awa. Yanzu shi wannan ba cin mutunci ya ga sahabi ba? Akwai sahabin da ya kai Amiral Mu'minin duk a sahabban nan gabaki ɗaya? Falala ne, taƙawa ne, hidima ne ga addinin musulunci. Akwai sahabin da ya kai Imam Ali? Babu. Amma gaji abin da wannan la'anannan basalafan yake faɗi dangane da shi. To wannan kenan. Sannan shi ma kuma dangane da Sheikh Abdul Jabbar, wannan mutumi ya fito ya ce bai san, bai sauraron Sheikh Abdul Jabbar. Sai ya zamta cewa saboda ya bai sauraron abin da yake faɗi, Sai ya zamto cewa rashin saurarensa da yake yi, ya fito yake faɗi, bai jinsa, bai san me yake faɗi ba. Wannan an yi hira da shi ne a shafin wani Musa Asadus Sunnah, wanda yake kiran kansa da suna Asadus Sunnah, wanda wannan sunan ni na daɗe da janye masa shi, saboda na riga na gane cewa Asadu Roba ne. A wannan shafin wannan mutumin yake cewa, sai yake gaya wa su waɗannan yaran nasa, yake cewa ku ne kuka fi sanin wane ne wannan bawan Allah, kuka fi sauraron sa. Don haka shi ba zai iya cewa wani abu dangane da shi ba. To amma saboda za ka san cewa idan ya kasance cewa akwai wani mummunan ƙuduri nasu a kansa, to a yayin da wata gaba ta samu wanda suke gani za su iya cewa wani abu, to sai su ce wani abu. Wannan mutumin wai shi da ya ce fa bai san wane ne shi ba, shi ne fa da shi aka fito muƙabala da shi, sannan bayan muƙabala daga baya zo zauna ya masa jalisa akan karatuttukan da yake. Kai da kace ba ka jin sa, ka tashi maƙaryaci kenan. To irin wannan irin ƙaryace-ƙaryacen da suke yi kenan. Duk muna da maganganunku, mutane ne masu yin magana tafka da warwara. Yanzu za su zo su yi magana can kuma sai ya ga sun saba. To kaga dai waɗannan fa kuma wai su ne wai malamai wannan da ake nunawa, ake cewa wai malamai ne wanda ya kamata a saurare su, waɗanda dukkaninsu in ka bibiye su mutane ne masu kuskure. Ba za ka taɓa samun su ba suna aikata ma kai, hatta da suke cewa su suna aikata sunna ta manzo sallallahu alaihi wa sallam, gaskiya ba sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam suke ɗabbakawa, suna ɗabbaka sunnan Banu Umayya ne, sunnan makasa ƴaƴan gidan manzo sallallahu alaihi wa sallam. Bari ku ji shi ka tobarar da yake yi ga iyayen manzo sallallahu alaihi wa sallam. Akwai wanda ya kai wannan mutumin rashin albarka ma ya kamata a ce, wanda yake ganin cewa iyayen manzo sallallahu alaihi wa sallam ƴan wuta ne. Abinda wannan mutum yake faɗi kenan. Ya kamata ku ji wannan mutum shine wanda ya kamata ma hukuma ta hukunta shi, inda abin ana yin sa ne domin Allah kuma ana yin sa ne domin al'umma. A ji me wannan mutum yake faɗi dangane da janibin manzo sallallahu alaihi wa sallam, dangane da iyayen manzo sallallahu alaihi wa sallam. Bara na sanya muku ku ji.
Qabra ummihi fabaka wa abka man hawlahu. Ya ziyarci kabarin mahaifiyarsa, fabaka, ya fashe da kuka, wa abka man hawlahu, wanda suke tare da shi, sahabbansa da suke tare da shi suka fashe da kuka. Wannan ya faru bayan Fathu Makka. Bayan Fathu Makka ya zo wurin da ake kira Shaykhun ko Al'abuwa, inda aka binne ta. Sayyidina Umar ya je ya tambaye shi me yake faruwa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya masa ya nemi izini daga ubangijin sai ya nema wa mahaifiyarsa gafara, ba a bashi ba. Sannan kuma ya nemi to a bashi damar ziyarar da aka bashi wannan damar. واستأذنته في أن أزور قبرها فأذن لي. فزوروا القبور، don haka ku ziyarci kaburra, fa innaha tudhakkiru al-maut, tana tunatar da mutum mutuwa. A wajen ziyarar kabari ba a tantancewa tsakanin wanda ya mutu akan musulunci da wanda ba akan musulunci yake ba. Ziyara ta izina, ba ziyara ta addu'a ba. Ziyarar da zaka je ka yi wa na cikin makabartar addu'a shine zaka ziyarci a kabari na mu'minai. Amma in ziyara ta izina ta ka ɗau wa'azi daga wannan duniya shine sai ka ziyarci a kowane ma kabari. Wata bata an Anas fi sahih, ya tabbata daga Anas dan Malik, Allah kara masa yarda.
Ku ji me yake cewa.
Sahih Muslim anna rajulan qala ya Rasulullah, wani mutum ya ce wa ya ma'aikin, ya ce ya ma'aikin Allah, aina abi, ina mahaifina? Qala fi nar, ya ce na wuta. Falamma qafa da'ahu, yayin da ya juya baya ya tafi sai ya kira wani. Fa qala inna abi wa abaka fi nar, mahaifina da naka suna wuta.
Wayyazu billah.
Waɗannan hadisai
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Akwai wannan magana da tafi cin mutunci ga janibin manzo sallallahu alaihi wa sallam. Wannan magana, iya wannan magana ma ba abin mutum ne ma idan ya ji ta ya rushe da kuka ba. Akwai magana da kai wannan magana cin mutunci da musiba. Sannan bo wannan hadis, wannan riwaya fa, hadisin nan da ya kawo wanda suke kallafawa manzo sallallahu alaihi wa sallam su ce iyayensa suna cikin wuta, a cikin waɗannan littattafan da wannan bawan Allah ba suke ta takaddama da shi ba, wanda yake ta ƙoƙari ya kore waɗannan hadisan fa. To kaga fa suna tabbatar da hadisin. Yanzu in babansa ne za a iya zuwa ɗora a ce masa babansa yana cikin wuta, an gaya masa zai ji daɗin wannan magana din? Amma saboda manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam ne ba ku so a kare, a kuna so ku za ku iya fitowa ku kare hadisan da ake ƙoƙarin a baranta manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam da su, amma ba ku so a kare alfarman manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To ka ji fa wai irin waɗannan mutanen wai su ne suke da abin faɗi. To wannan mutumin fa wai shine ya fito fa yake ƙoƙari wai cewa wai shi yake har yake da bakin magana da zai faɗi wata magana dangane da wancan bawan Allah Sheikh Abdul Jabbar, wanda alalin shi ma yana da nasa laifukan masu tarin yawa. To irin cin mutunci ga janibin manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam da kuma shi amiral mu'minina. Akwai wani kai wani ma ba zai iya saka muku ba, saboda in ka ji wani ma wallahi kanka kwakwalwarka sai ta buga. To waɗannan mutanen sun jima suna yi wa addinin musulunci ƙage, su zo su faɗi abin da manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam bai faɗa ba, wanda Banu Umayya suna nan sun tusa abubuwa kala-kala a cikin littattafai. Sannan magana da nake so in yi dangane ga Amiral Muminina Ali alaihi salam, yana daga cikin wanda manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam lokacin da Yahudawan Maka da Nasara Najran lokacin da suka zo suna faɗin maganganu akan manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam dangane da da'awar da yake yaɗawa, suna mai gaya masa maganganu wanda har ta kai ga Allah subhanahu wata'ala ya saukar da aya, faqul ta'alu nadu abna'ana wa abna'akum wa nisa'ana wa nisa'akum wa anfusana wa anfusakum. To wannan ayar ta sauka ne lokacin da manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya shirya ya fita mubahala tsakaninsa da waɗannan Yahudawa, wanda manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam da fuskokin da ya fita waɗanda su ne manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya fita. Kuma wannan ayar a iyakacinsu wannan aya ta sauka. Daga ciki akwai manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam, daga ciki kuma akwai Imam Hassan, akwai Imam Husaini, ƴaƴaye ga Imam Ali da Sayyida Zahara, sannan kuma akwai Imam Ali, sai kuma shi kansa manzon Allah. Manzon Allah ya fita da waɗannan fuskokin ne waɗanda muke kira suna ahalil kisa'i, wanda manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya fita da su ne wannan mubahala din, waɗanda su ne waɗanda suka wakilci addinin musulunci lokacin da suka yi kiran yeniya ɗin na tsakaninsu da manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Fa qul ta'alu nad'u abna'ana. Manzo sallallahu alaihi wa sallam da ya tahi fita da ƴaƴayensa, sai ya fita da Hassan da Usaini. Wa anfusana wa anfusakum, sai manzo Allah da ya tahi sai ya fita da Imamu Ali, wanda Imamu Ali shine ya wakilci manzo sallallahu alaihi wa sallam. Wani sa'ana wani sa'akum, manzo sallallahu alaihi wa sallam da ya tashi ga matansa nan bai iya ɗiban matansa ba, ya ɗauki sai ya da Zahra ya tafi da ita. Kansu. Amma saboda jahilci irin na mutane, saboda sun jahilci al'amura na ahalil baiti, ana ƙoƙari yadda za a nuna muku su wane ne ahalil baiti, waɗanda waɗannan mutanen fa sun fi duk kafi sahabban nan. Duk wani sahabi yana can albarkacinsu ne. Idan an zo an yi magana sai ku zo ku fake wai da wai ana zagin sahabbai, babu kuma inda wani ya isa ya kawo mana inda jagoran mu ko wani ɗan shi'a inda ya aikata wani abin da ku kun aikata fiye da shi ma, har kuna da bakin magana. Waɗanda in tarin laifuffuka ne gashi nan kuna tattare da shi a tattare da ku saboda kawai rashin adalci. Wanda fa shi Imamu Ali ɗin nan fa wannan aya ta sauka, ayar da ta tsarki Wa nazalat Aliyu wa Fadima wal Hasan wal Husain. Wannan ayar ta sauka ne akan waɗannan bayan Allah. Dan haka ya sanya da wannan ayar muke kafa hujja, muke faɗin cewa waɗannan bayan Allah ma'asumai ne. Masadir zan kawo muku masadir na littattafan ahalin sunna waɗanda mutane iya zuwa su je su bincika dangane da ayar nan mai malamai magabata suke magabatan naku ya kasance suka yi bayani dangane da wannan aya. Wannan aya tana cikin Suratul Ahzab, aya ta 33, wannan ayar da na kawo. Sannan haka kazalika idan aka je aka duba cikin Sahihul Muslim, juz'i na 2, safaha shafin takarda na 199, idan aka je aka duba za a je a ga yanda mai wannan littafin da yake a wurin ku ingantacce yanda yake bayani dangane da wannan aya din. Sannan kuma idan aka je aka duba cikin Turmuzi a cikin juz'i na 4, babu wani mai son ka sai dai mumini, babu kuma mai kin ka sai dai munafiki. To da haka ya kamata idan ya zamto cewa wannan mutumi da ya fito yake nuna ƙiyayyarsa ga Amiral Muminina, ɗayan biyu ne.
Idan ba ka zamto cewa soyayinsa ba, to dole ne ya kasance a wancan muhalli da manzo sallallahu alaihi wa sallam yake faɗi. Na gashi nan wannan riwaya ta zo a cikin Sahih Muslim. To almuhim dai ba nan nake so in takaita ba, akwai maganganun so da daman gaske na yi dangane da ga Amiral Muminina. Ya kamata idan mutane ba su san wane ne Amiral Muminina ba, ya kamata su je su yi bincike dangane da littattafan tarihi. Dan ko kwanan nan akwai wani wanda na ga ya dan kamaita, ba wahabiye ne, amma na ga ya kamaita adalci, yake maganganu na dangane da falalolin Imam Ali, wanda sun sani, wasu sun sani, sun san maganganun da ake faɗi dangane da Amiral Mu'minin, sun san gaskiya ne, to amma san zuciya ya hana a fito a bayyana wa mutane, a fito a bayyana wa al'umma. Da wanda baya ra'ayinsu, idan har ba za ka iya yi musu adalci ba, to dangane da abin da ka sani dangane da su, to kada ka yi musu ƙage da shari, domin Allah subhanahu wata'ala bai so. Kuma wannan suna daga cikin alamomi daga alamomin da yake nuna cewa mutane da dama idan ya zamto cewa suna ɗauke da irin wannan ra'ayi irin naka, to ba su daga wata makoma da ta wuce makomar wata jahannama. Ma musamman akwai abubuwan da nake so na yi bayani, na jima ina so in yi bayani dangane da musamman Malam Bahaushe. Mutanen mu Hausawa a yanzu ɗabi'ar da suka ɗaukar wa kansu, idan ba ka da ra'ayin wani mutum, to cewa abin da kaga yana da awa ba za ka yi masa adalci ba akan abin da ka san yana da awa a kansa, sai dai ya zamto cewa abin da yake naku na son zuciya shine za ku aikata ga mutum. Wannan ba adalci ba ne ba. Idan har kun ce kuna koyi ne da manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kuna koyi da sunan ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam, to ya kamata a ce ga malami mai da'awa mai kira abu Allah abu manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ya kamata ne a gan shi ya kasance ya dora akan wannan mizani din ne. Amma ba mutum ya kasance saboda hasada, musamman Malam Bahaushe yana da wannan ɗabi'a ta hasada. Kai idan ya saba da kai a ra'ayi ma, inda da inda zai samu wata kafa da zai biya hallakar da kai ko ya biya ya cutar da kai zai yi. To mu mun sani abin da ya samu wannan bawan Allah Sheikh Abdul Jabbar jarabawa ce, kuma Allah ya jarabce shi ne domin ya ga ya jarraba imaninsa dangane da abin da yake da'awa a kai. Shin abin da yake da'awa, shin hakan ya domin Allah ya jarraba imaninsa ya ga shin da gaskiya, shin ya shirya dangane da wannan duk wani ukuba da za ta zo ta riske shi. To haka a duk sanda ka ce za ka zama adali, za ka zama mai gaskiya, mai faɗin gaskiya, Dangane da abin da ya shafi martaba ta manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam ta iyalan gidansa, to dole sai ka fuskanci ƙalubale. Dan ka bibiyi tarihin musulunci daga kan manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam da ahlul baitin nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, za ku ga babu inda suka ji ta daɗi. To kai daga ce kana bin su, to ai dole ne daman ka shirya dukkanin abubuwan da zai iya fuskantar ka. To da haka iya sanya mu 'yan Shi'a babu wani mahaluki da zai mana barazana da mutuwa. Babu wani wanda ya isa ya ce zai zo ya mana barazana dangane da abin da muke da'awa, muke gaya al'umma. Inda abin nan muna yi ne ba domin Allah ba, ba domin mu tsira ba ranar gobe kiyama, ai da ba mu fito muna faɗi ba. Amma muna faɗin gaskiya ne, ko za a ji haushinmu ko za a zage mu. Magana ta adalci, mu muna faɗin abin da yake na adalci, ba abin da yake na son zuciya ba. Wannan za mu ci gaba da faɗi, ko za a ƙi mu, ko za a zage mu, ko kai duk wani, ko za a ɗau wani matakin da ake ganin cewa za a ɗauka kanmu, in dai don mu kare alfarman manzo sallallahu alaihi wa sallam ne, wallahi ko wane ne in dai ya shiga wannan janibin, to za mu yaga shi, ko wane ne za mu bi ta kansa, in dai don mu kare alfarman manzo sallallahu alaihi wa sallam. Idan kisa ne ba za a ba mu tsoro da shi ba, ai ba yanzu ka fara kashe mu ba, tun can can asala duk wanda bai san tarihi yin hakan. Shin yanzu da yake wannan magana dangane da Malam Zakzaky da shi da mai gidan nasa, shin kun iya cin galaba da a kansa? Har ya har gobe darajar Malam Zakzaky tana nan tana ƙara hauhawa a duk duniya. Duk inda ka shiga babu inda ba ka je ka danna maganganun da ake ba a kansa, ana faɗin darajarsa da irin jarumtar da yi. Don haka muddin dangane da waɗannan maganganu da kai na sakin layi, idan baka fito ka ba mu haƙuri ba, to lalle ka zalunce mu, kuma ba za mu taɓa yafe maka ba. To wannan kenan a taƙaice, saboda yanayin lokaci, musamman daman gashi ban fara shi wannan taro ɗin ba da wuri, duk da na so akwai wasu abubuwan ma da na so na yi bayani dangane da su, to amma saboda yanayin lokaci ba zai ba ni dama na iya ida su ba. Amma insha Allah wannan raddin ba wai ya tsaya iya nan bane ba, zan ɗora, akwai wasu abubuwa da nake so kuma zan yi bayani dangane da su. Wannan shine kusan jalsa ta ta uku kenan ga dukkanin masu bibiyan mu. To wannan za su san wannan ita ce jalsa ta uku da na gudanar kenan insha Allah. Sannan za mu zo mu yi bayani dangane da Amiral Muminina domin al'umma su fahimci wane ne ma Imamu Ali, san darajojinsa da falalolinsa domin su kare haƙoƙinsa, ya kasance ga dukkanin wanda yake nema ya kawo kushe dangane da martabarsa, sai ya zamto cewa mutane ya kasance suna difa'i akan wannan abun nan. Sannan kuma wallahi maganganun da ya yi dangane da 'yan Shi'a cewa kaza da kaza da kaza da yake ta maganganunsa a kanmu, to wallahi Shi'a ta kafi daren dandam gama. Don duk ƙoƙarinku da kuke yi na ƙoƙarinku ga kun yi iyayen da za ku hana hasken ahlul baiti ya filfila, to wallahi wannan lokacin fa, wannan zamani ne fa da Allah subhanahu wata'ala ya so hasken ahlul baiti ya filfila, ba wai a Najeriya ba kaɗai, a duk faɗin duniya. Wannan lokacin ne na ahlul baiti. Mu muna maka albishiri da cewa wallahi a zuriyarka Sai abin da kake ƙinin sai ka same shi. Inda mutum ya ce haƙiƙanin addini zai yi, sahihin addini, to wallahi dole sai ya biyo ta hannun Imamu Ali ɗin nan, wanda manzo sallallahu alaihi wa sallam shine yake cewa ana madinatul ilmi wa aliyin baba. Mu shine wa mubayyin ummati daga abubuwan da ya zo da al'umma na shari'a. To don haka kaga dukkanin wata hanya da za ka kai zuwa ga manzo sallallahu alaihi wa sallam sai ka bi ta wancan bawan Allah da kake ƙidin. Kuma idan baka tuba ga Allah subhanahu wata'ala ba, iya wannan abun kadai ya isa ya kai ka zuwa ga halaka.